Shiga ɗaki, zalmalulun ango, ashe ango dai ba lafiya.
Ta Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. Mijina, ya aka yi haka? Wallahi kin ganin nan ina da ƙarfi, wannan abin asiri aka mun, kuma duk asirin da aka mun zai karye. Waye waye. Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske, na kira sunanka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, masoyin Annabi. He's my godfather a garin Kano. Sai na kirawo shi. Ẹ gbà mí o, da Yarabanci, come and help me o. What happened? He's the only person that I open up to him. Ya ce I should not, kar in faɗa da ko kar in yi discussing in issue ɗin da kowa. In zo in same shi a office ɗin shi. Sai na ce mishi to shikenan, ba matsala. Sai na ce mishi akwai uban gidana, za mu je mu same shi, kar ka damu. Sai ce to shikenan, ba matsala.
Akan karya asirin kenan da aka yi.
Eh, saboda karki manta fa ya taɓa aure ba, ya taɓa haihuwa, ya za a yi kuma? It's not ordinary. Shikenan, sai muka je muka yi checking out straight to my house. At that very night ne za mu je gidan Abubakar Sadiq ɗan gaske, mu san a matsayin shi na babba, mu san shawara da mafitan da zai bamu akan al'amura.
Menene mafita?
To lokacin ina building ɗin gidana da na koma of recent sabo. Sai muka je da ni da shi da PA na, muka je ganin gidan. Ashe bayan tafiya na Saudiya sun haɗa strong relationship with my PA, which I don't know. Sai muka zo gida, sai na cewa mai aiki na ta dafa mana Indomie, ina jin yunwa. Sai shi ma oga ya ce yana jin yunwa. Sai PA na ya ce shi baya jin yunwa. To akwai kazan da muka zo da shi irin kwanan ne, sai na ce ta zuba kazan a cikin Indomie.
Indomie.
Aka zuba abincin. To duk wanda ya sani yake rayuwa da ni ya san bana cin nama, ba irin bana ci kwata-kwata ba, amma Yawa, eh.
Bai dame ki ba.
Aka gama zuba kazan a Indomie, ban ci ba, Indomin kawai na ci. Sai na zauna haka da hannuna ma ban wanke ba. Sai in ji PA na, ta Annabi, na san ki ba kya son cin kaza, sai ki girki baki ci nama ba, ni zan ci. Sai ya ɗauka ka, sai ya fara ci. To lokacin oga da muka shiga gidan, mun shiga gidan mu uku, da ni da shi da PA na, mun samu mai aiki na a cikin gidan. Sai ya fito a wanka, sai ya gan PA yana cin kaza.
Sadiya ta biya kuɗin jirgi ta koma maka yafe wa G-Fresh. Ayya iskanci, shi kuma G-Fresh da yake da kiki ne, har da zuwan TikTok yana zub da hawaye. Kana 40 something years ka zo kana zub, you are well enough to be our father. Ka zo kana wi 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 wi, kana kukai sabida Sadiya ta yafe maka. Shame on you. Ku kuma masu cewa Hassan, auren Hassan Makeup da Anti Maryam wai from fire to frying pan. Bari ku jin gaya muku, wallahi ku gaya min tsakaninku da Allah, mata, da ki auri G-Fresh da ki auri Hassan Makeup, na ransa da girman Allah gwara kin auri Hassan Makeup. Hassan Makeup mun san yana da yan uwa, mun san business nashi, kuma shi ya mafi looking responsible dan ki je ki auri mutumin da kullum gashi nan a cikin yan iska, gashi nan da matan aure su Sadiya, gashi nan su kai bara ma ka gane wani irin rayuwar G-Fresh yake yi ba. Wallahi gwara mun Hassan Makeup su kai gwara wai America da Hassan da G-Fresh.
An ɗaura aure sai kika wuce.
Ba a ma ɗaura auren ba, I think ranar Friday flight ina 12 da wani abu ne. Ɗauran auren kuma sai bayan sallan Juma'a. I think ina airport ma, ina cikin jirgi ana ce an ɗaura aure. Sai na je Saudiya, sai ni sati 3, kin san aikin hajji ya yake. Sai daga nan sai ya haɗu da wacce ni nake ce mata uwar ɗaki, sai ta zame masa uwar ɗakinsa. Ha, ya yi kana big boy kaman kai a ce za ka yi aure ba ka yi dinner ba, kana celebrity? Which ba su sani ba, kawai yana rufa-rufa ne. Na san bai taba zuwa ya ce ga ɗansa a social media ko ya taba aure ba, which ya taba aure, yana da yaro mai shekara 13, ni ina da yarinya. What is new? There is nothing new. Cin da an sha fati na sai mu rufa kanmu asiri mu zauna. Irin lokacin zan je harami, zan je in yi dawafi, sai mun maganin dinner. To as a good girl wanda babu wanda ya sani, wanda deep inside me I know I'm a good girl, And I don't want to disrespect my husband. Ya ce A, I don't want to say no.
B.
Ya ce yes, I don't want to say B. Sai na ce mishi, okay, if that's the case, Ubangiji Allah ya sa shine alkhairi. Sai ce to shikenan. Sai bayan na dawo, 4 days to our dinner kenan na dawo. Wani irin aure ne? An ɗaura aure da wata ɗaya tukuna aka yi dinner. Mun yi aure on 16 of June, an yi dinner on 17 of July 2023. Sai muka zo duk wani hidima, alhamdulillahi, ni na yi shi, wanda komai a bayyane yake.
Hadda sadakin?
No, sadaki Abubakar Bashir Mai Shadda shi ya biya.
Allahu akbar.
Eh, amma ba Abin da, amin ya Allah, amma ba abin da ya a wannan auren.
Allah biya.
₦5 ɗansa bai yi ciwo.
Ke kika tare ko shi ya tare?
Shi ya tare. Shikenan, sai na zo, da na zo kafin na yi mana gyare-gyaren gida, sai na kama mana Bristol. Sai muka zauna a can, aka je har aka yi dinner. Ranar da aka yi dinner, kar ki manta, an ɗaura aure ina airport. Kin gan babu zancen yawa. To my greatest surprise, aka zo aka yi aure, ango zai shiga ɗaki, zalmalulun ango. Ashe an ce mishi zai yi, ban taba faɗa ba. I think this is the first time da zan faɗa. Na farko na ce mishi, idan ka aure ni babu zina, daga ni sai kai, za ka yi min wannan alkawarin kuma ka rantse da Alkur'ani mai girma? Because na san ko shi wane ne, shi yasa na faɗa haka. Kuma ina zama da mutane, ina kallon abubuwan da yake faruwa.
Kuma ai abokinki ne, so definitely kin san halin shi.
Very good. Kuma a ido na, mace duk iskancinta, duk karuwancinta, idan ta yi aure zaki ga nasuwa take, ta koma da Allah. Amma ban da wasu maza, kina zama zama namiji ya je ya kawo miki infection, ya kawo miki HIV. Ba da ni ba. Sai ya ce ya yadda zai rantse da Kur'ani izi 60. Wani abu da nake gaya miki fa akwai shi a rubuce, ba haka kawai nake faɗa ba. Saboda wasu za ce, ina evidence ɗinki? Sai da Sadiya Haruna sharri ne, dama kin saba ma mutan kage. To duk abin da zan faɗa a cikin wa'annan labarin nan akwai evidence ɗin shi a bayyane, wanda idan kai dragging ina, I will prove it to you.
Akwai shi a rubuce.
Abin da babu evidence, duk gaskiya na, I will shut my mouth. Shikenan, na ce za ka yi agreement? Eh, za mu yi agreement. Na farko kenan. Na biyu kuma, gidan da nake yanzu, kafin nan in gina gidana na kaina, ina biyan 1 million naira kuɗin haya. Na ce idan na aure ka, ba za ka zama min liability ba, za ka dinga kawo 500,000 every year, ni ma in dinga kawo 500,000. Ya ce ya yarda.
Irin auren Turawa za ku yi kenan, 50-50.
Ya Allah ya miki albarka. Ya ce ya yarda.
Amma akwai dokar na Musulunci ko ba?
Ni I don't know, I don't know gaskiya, amma akwai sa mun yi da shi kuma.
A rubuce.
Kuma eh, akwai shi a rubuce. Lawyer ya sani, lawyer na ya sani. Abu ne wanda ban taba kawo shi social media, ban taba yin zancen ba, saboda kaman wasting of time ne. Yawwa.
Mun gode sosai.
So na biyu, za mu yi 50-50 a gida, ya ce ya yarda. Sannan na uku, kar ka kalla wai Sayyada Sadiya Haruna saboda tana da business waye zan ci da kai. Ba zan ci da kai ba sai ka yi providing a gidanka. Idan spaghetti ka kawo, spaghetti za a dafa maka, kar ka ce kana son shinkafa. Ya ce ya yarda. Na huɗu, sirrinmu ya zamto daga ni sai kai, babu third party a soyayyarmu.
Shine aure.
Ya ce ya yadda. Sannan na biyar ɗin, if I'm not mistaken, menene na biyar ɗin, menene na biyar? Za mu je mu yi test ɗin irin su HIV, genotype da sauransu.
Ka'ida ne yanzu a doka ne.
Yawwa, idan har you are okay, I'm okay, za a ɗaura aure a wannan satin, saboda agreement ɗin da muka yi, mun yi agreement ɗin ranar Monday, auren kuma za a yi shi ranar Juma'a. That's on 16 of June 2023. At that very 16 of June, a lokacin kuma na riga da na biya aikin hajji, zan tafi aikin hajji. Sai ce, ya tafiyan aikin hajjin ki? Nace har in ka yarda da wannan abubuwan, ba komi ba ne, ibada ne, zan ma je in yi mana addu'a Allah ya sa albarka a abin. Yace shi ya yarda saboda he is desperate. Muka je gurin lawyer na.
Aka rubuta.
Aka rubuta kuma ya Eh.
Aya. Kika auri Al'amin G Fresh, superstar ne a TikTok, sannan I think mawaki ne. Kin aure dan fim, kun rabu, kin bar harkar fina-finai saboda waɗansu mutane da suka nuna miki halin da ba daidai ba.
Sannan a sanadiyar auren dan fim ɗin nan kin yi facing challenges da dama har zuwa prison. Yanzu kuma sai aka ganki kin aure, kin bar dan fim, kin koma TikToker. Sannan auren dama da aka yi auren sai aka ce ba zai daɗe ba, kuma bai daɗin ba. Me ya faru? Yaya aka yi kika aure Al'amin G Fresh? A ina aka fara soyayyar?
To, ke ma iya abin da kika gani a social media shine kike tambaya na ko? To, mutane suna cewa ba ta son zaman aure, ai ba za ta yi aure ba, waye ta yi wancan, ta yi wancan. Su inda suka sani ne suka faɗa. Idan ba za ki manta ba, a hiranmu na gaya miki da na aure wancan na zo na yi rayuwa ta a baya, which is private. Idan ana gani kamar Adam A Zango yana da aure saki, to ina ganin ni da Adam A Zango da ɗaya ya fi ni ko da ɗaya ne fi shi ne. Yeah. I think something like this. Ya fi ni da ɗaya ko na fi shi da ɗaya, amma wanda aka sani shi ake faɗa, kuma wanda aka sani shi muke tattauna akai. Tambaya akan wannan bawan Allah. Idan aka ce min zan aure shi da kuɗi, ba zan yadda ba. Da kuɗi idan kika zo kika ce Sayyada Sadiya Haruna za ki aure shi, zan ce ƙarya. Saboda he's a friend to me. Not even a friend to me, he's a boy. Kin gane? Idan na zo zan same shi a Yahuza Suya, lokacin ina ɗan jan wata GLK na fara kafin in canza. Sauke glass nake in ce, "Take this and drink water." Kawai sai muka fara friendship da shi, da abubuwan TikTok ɗin nan ya zo, har yana zuwan gidana a nan cikin garin Kano. Irin idan an ce maka mutum he's your friend, kin san babu hiran da za ba kwaye da shi. Har budurwa ta kaza in ce kai dan iska ne kaza, irin wannan abin ban taba tsammani zan aure shi ba. To sai irin ni ma irin ina dan gaya mishi wasu abubuwa game da ni, ce kai ana betraying ɗinki, kuma ga kenan kina da kirki, I would deserve to be your husband saboda zan miki biyayya. Na ce ni dai zan maka biyayya. Ce a'a, ai na san ko ke wace ce. Ce Allah. Ce amma in za mu yi aure, ya kike gani zai kasance? Za ka iya ka aure ni? Ni wallahi ko yau ne zan iya auren ki. Allah. To shikenan. To one thing about Sayyada Sadiya Haruna, duk wanda ya ce, duk wanda ya sani ya san bana taba ce no soyayya ko ya take, saboda abin da ka raina shi zai zama babba gobe. Bana ce no. So at that time ni a tunanina kawai I'm just fooling him ne, irin kana.